Muka tafi da'awa, limami ne na Juma'a yake roƙonmu mu mai da sallan Juma'a ta zama ranar Lahadi. Muka ce masa, saboda me? Ya ce saboda mutane sun fi fitowa kasuwa ranar Lahadi.
A mai da Juma'a ta koma.
haka Juma'a Mu mai da ita ranar Lahadi. Ina cikin team ɗin ba.
Wai a canza?
Ba wai a cikin taron, ni ina cikin team ɗin.
Yake roƙon ku?
Wallahi roƙo yake yi.
Kuma shi limami ne?
Kwarai kuwa.
Ya ɗauka wani kayan ku ne kenan, kila ku ne ke da authority kenan.
Lala, wannan ba abin tashin hankali wani.
Inna lillahi.
A can, malam, muka samu mutum ba musulmi, mutum musulmi, amma wallahi bai san mai wankan janaba ba.
Kuma kila ga iyali yana da su.
Ga iyali rututu. Buɗan bakinsa da muka ce, me yasa baka wankan janaba? Ya ce a to zina yi daidai wankan janaba.
La ilaha.
Shi a tunaninsa sai an yi zina ne ake wankan janaba. Eh, mukan fuskanta akwai wanda masu ba sa sa sutura ko tufafi, ganye suke sawa.
Kun je wurin su?
Su shigan su kenan, of course.
Kuma kun shiga?
Kwarai kuwa.
Kuma kun gansu da ganyen?
Ga da har akwai hoton ma.
Sun zo sun same ku?
Akwai hotunan ma, ƙwarai kuwa.
To za a tura mun kenan in gani.
Da a tura maka insha Allah. Za ka ga hotunan, za ka ga ganye suke sa a jikinsu.
Maza da mata?
Ba sa sa maza da mata, ba mace ba namiji, kowa abin da zai ɗaura a jikinsa ganye.
Kuma suka hoto da ku haka?
Kwarai kuwa.
Ba sa jin komai a cikin ransu?
Ko a jikin dariya ma suke yi. Ai suke da kai, dariya ma suke yi.
To kun ba su kyautan kaya san an sa a lokacin?
Sosai ma, akwai wanda za su karɓa, akwai wanda kayan ma ba za su karɓa. Eh, gaskiya akwai wuraren da muka je ma suka yi yunƙurin watsa mana giya, har giya ya fita a jikin mu haka.
Duk an watsa, malam?
Kwarai kuwa.
To ba ni Allah sa ba kai maka ba.
Ai, Ai kai ba za ka iya shaƙan shi ba saboda yana wani irin bugun da kai in ka ji ma sai ka samu matsala.
Kwananniya ce kenan.
Kwananniya ce mai tsami sosai, Ta tsinke.
Eh, ta tsinke kenan. Eh, shata ce wai giyan nan ba ta tsi bace. Eh, in ta tsinke ba ta saye bace.
To wancan yawa Yawa. To gaskiya ta yi ƙarfi sosai. To alhamdulillah mukan sami irin wannan ƙalubale. To amma cikin ikon Allah ba ma gwada musu damuwa. Ba ma gwada musu Wala duk da abin da aka mana, kuma ba shi Yawa, wannan shine ɗabi'a wanda yake mai kyau, kyawawan ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk da abin da aka yi muku? Makarimul akhlaqin da yake nan.
So mukan gwada musu ba ma nuna fushi ko fusata ko damuwa. Kuma alhamdulillah cikin ikon Allah sai su yi ta mamaki. Kai, akwai yadda ma za mu je da awafa, abincin su kawai in ka ci sai su yadda.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV a cikin shirinmu na Shahara Talk Show. Inda yau ma Allah mai kowa mai komi ba mu ikon samun bakuncin Malam Mubarak Abubakar Bauchi daga jihar Bauchi kuma a garin Bauchi, wanda ya ziyarci wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV. To za mu tattauna tare da Malam Mubarak Abubakar Bauchi dangane da salo irin na da'awa da kuma ƙoƙarin yaɗa kalmar Allah da kuma jaddada addinin Musulunci. Za mu je da waɗannan al'amura suke tafiya da kuma irin nasarori da ƙalubalen da ake fuskanta dangane da wannan aiki na da'awa. Yau shine baƙonmu da za mu kasance da shi a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. A ci gaba da bibiyar wannan shafuka a shafukan mu na sada zumunta, ko a Facebook ko a TikTok ko a kuma a sashenmu na YouTube. A ci gaba da following, ana bibiyar wannan shafi, a yi mana liking, a subscribing, insha Allahu za a ci gaba da ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Malam Mubarak Abubakar Bauchi, muna maka barka da zuwa daga jihar Bauchi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Zan iya cewa Bosawa sun ziyarce mu kenan yau ko Bauchi ko ba kudure ne kila.
Insha Allah. Gaskiya ne. Masha Allah.
Ya ziyarce mu. Akram kalla, aiki irin na da'awa da ake da kuma yanayi irin nashi. A jihar Bauchi da kawai ake da'awan koko ina da ina ake zagayawa?
To alhamdulillah, da'awa bayan mun yi a jihar Bauchi muna fita sauran jihohi da suke makotaka. Duk muna karaɗewa kusan faɗin Najeriya, duk da yadda ya kamata a shiga. Muna shiga domin isar da da'awa insha Allah.
Na'am. To wannan aiki za a iya cewa kenan yanzu akwai nasara da aka samu akan shi koko bari mu fara da nasara?
To alhamdulillah, gaskiya akwai nasarori da yawa a harkar da'awa da muke shiga, musamman ita kanta da'awan tana gwada fa'idanta a fili. Domin in muka shiga muka yi da'awan ana samun musulunta. Dama fatanmu shine a samu mutanen su zo su musulunta. To alhamdulillah ana samun nasarar masu musulunta din. Lallai ana samun wannan nasara din a ɓangaren fita da'awa din.
Na'am. To wannan tsari da ake yi, jihar Bauchi za a iya cewa jihar ce da take da kabilu daban-daban da kuma mabiya addinai a daban-daban ita ma da kuma yawan al'umma. Shin ina kuka fi mai da hankali kuma me kuka fi mai da hankali a kai?
To abubuwan da muka fi mai da hankali a kai shine ita kanta da'awa din. Wanda muna zuwa gurin kowane kabila matuƙar mun san ba sa addinin Musulunci.
So za mu je mu isar musu da saƙon addinin Musulunci, kuma cikin ikon Allah suna karɓa. A ƙabilu daban-daban akwai ƙabilar da aka samu babu musulmai a cikinta. So za mu je mu tattauna da su, mu isar musu da da'awa da hikima da wato maganganu wanda yake mai daɗi, ta yadda za su fahimce mu har ma su karɓi addinin Musulunci ɗin. So wannan bai zama abin rikitarwa ba, yawan ƙabilu da muke da shi. Kawai matuƙar kai ba musulmi ba ne, za mu isar maka da da'awa, kuma da ikon Allah mutum yakan fahimta, kuma ana karɓan da'awan, kuma ana musulunta.
Na'am. Malam Mubarak Abubakar Bauchi, jihar ka ta Bauchi da yadda kuke wannan aiki na da'awa.
Na'am.
Shin za a iya cewa kenan ƙalubalen da kuke fuskanta bai karya gwiwa kuma wurin ci gaba da wannan aiki, ko kuwa al'amarin yake?
Gaskiya bai karya gwiwar mu ba. Muna fama da ƙalubale iri daban-daban, amma kuma hakan bai sa mun sare ba, muna gabatar da ayyukan da'awa ɗin. Shi kansa fita da'awan akwai ƙalubale a cikinsa.
To, wani iri?
To, daga ciki hatta abubuwan hawa. Muna da ƙalubalen abubuwan hawa wanda muke da su kusan babu su da a ce, amma akwai su. Domin wasu ma sun ji jiki, in da mu tafi da muna samun gaskiya matsaloli.
To, wai ba ku shirya ba ne da ba kuka fara, ko ya al'amarin yake?
To, ka san dai shi aiki na da'awa ba abu ne da za a ce sai an masa wani shiri na musamman ba. Domin aka ce za a yi shiri na musamman, to shaidan ma bare bari a yi ba. So kuma wani lokacin abubuwan hawan sun same mu muna cikin aikin, kuma suka zo suka ji jiki, suka jikata. Kaga akwai buƙatan a sake samun sabbi kuma da za a ci gaba da gudanar da ayyuka din. So muna fama da wannan ƙalubalen. Daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine wani lokacin da aka samu akwai wanda suka muku alƙawarin musulunta. Za su kira ku a waya cewar ranar da muka samu ku na musuluntan nan fa saura kwana kaza, ko kuma a'a gobe ne ko jibi, ma'ana a sanar da ku a ƙurarren lokaci. To in lokacin ya zo baku da kuɗi a hannu da za ku iya shan mai, ɗaukan cin abinci da sauransu, wannan yakan zama ƙalubale sosai. Akan jikata gurin ya za a yi a wato har haɗo a samu a tafi aje har a musuluntar da waɗannan bayin Allah. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta gaskiya. Daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta akwai idan mutum ya musulunta. Muka da ka samu mutum da shi da iyalansa sun musulunta aƙalla su 20 ko su 30, wanda akwai buƙatan ka ɗauka musu malami da zai je ya zauna a cikin wannan iyalai, ya koyar da su addinin Musulunci, ya karantar da 'ya'ya, ya karantar da mata, ya karantar da hatta shi kansa magidancin. To mukan samu ƙalubale dangane da masu ɗaukan nauyin malamin da zai karantar. Muna samun ƙalubale gaskiya, da aka ga mutum ya musulunta ya kai sati 1, sati 2, ba a samu takamaiman malamin da zai je ya zauna ya karantar da shi ba. Sai in shi ɗin ne ya ɗan fita kasuwa, ya je ya ɗan koyo abin da ya koyo, in ya riƙe ya zo ya faɗa wa iyalinsa, in bai riƙe ba kuma kaga shikenan abin ya tafi a haka. To kawai ɗan sauƙin da muke samu shine in akwai maƙotan gari wanda suka musulunta kafin su, to sai mu roƙi wani daga gurin ya ringa zuwa yana ɗan musu. Amma wannan baya wadatarwa kaman ka ɗauka musu malami da zai je ya zauna ana ba shi ɗan alawas haka ya ringa karantar da su. Wannan
Malaman sukan yarda su zauna cikin wannan ƙauyukan
So da in an sami mai ɗaukar nauyi suna zama, kuma abin da ake ba su fa bai taka kara karya ba.
Kuma su saje da mutanen garin?
Sosai ma, sosai da su je su zauna su karantar da su. Duk wata muna ba mutum naira 50,000, an sami mai ɗaukan nauyi. To wani da aka ja ce maka zai ɗauki malami biyu ko uku su zanna a ƙauyuka mabambanta, ya je ya zanna ya karantar da su. Kaga da abin bai taka kara karya ba. To amma duk da haka fa wani lokacin ana rasa ma. Ni ina tunanin kafin na taho nan ɗin ma akwai magidancin da muka musulunta shi da iyalansa su mutum 12. Mun saka rahoton a cikin pejin mu, bai daɗe ba ma rahoton. Mun yi waya da shi, ina ga bai fi kwana 2 ba kafin na zo nan. Yake ce min har yanzu baya da takamaiman malamin da yake karantar da shi addinin Musulunci. So wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da in ya rasa mai karantar da shi kuma ya bar addinin da yake, to fa akwai yiwuwan yana iya komawa.
Kuna samun ƙalubale da kila in mutum ya baro addinin da yake dawo addinin Musulunci, kila ya riƙa fuskantar tsangwama ko wani abu makamanta haka a 'yan uwan shi?
Na'am. Eh, akan samu irin haka so da dama, amma alhamdulillah mukan wato faɗakar tare da jan hankali wa 'yan uwan su gane cewar addinin da ya shiga nan shi ya zaɓa da kansa, kuma ya kai wa'adi, ba tilasta shi aka yi ba.
Ba tilas aka yi mashi ba.
Shi yasa yana daga cikin tsarinmu, duk wanda zai kalli bidiyoyinmu zai ga kafin mu ma baka kalmar shahada na shiga Musulunci, sai mun tambaye ka, shin tilasta ka aka yi ka musulunta? Ziga ka aka yi? Barazana aka maka? An ce za a ɗauki wani mataki ne a kanka? A'a, saboda wata mace ne, da dai irin makamantan wannan. Mutum zaka ji ya ce maka a shi da kansa yayi ra'ayi, ya ga sha'awan addinin Musulunci. Wataƙila salloli da muke yi yake burge shi, wataƙila alwala da ake yi yake burge shi, kowa dai da irin dalilansa. To kaga mutum ya shiga abin nan ne da dalilinsa da hujjansa da ra'ayinsa, ba tilasti. To da haka mu ja hankalin masu tsangwama daga cikin 'yan uwa Cewar tun da shi ya zaɓa da kansa, ba dole aka masa ba, to kaga kai baka da hurumin da zaka shiga rayuwansa ko kuma ka tsangwame shi.
Ko a dokokin ƙasa.
Kuma a dokokin ƙasa yana da dama da zaran ya kai shekara 18. To balantana aka samu mutumin nan fa magidanci ne, kuma in magidanci ne 'ya'yansa ba su kai wa'adi ba, shi yake da dama a kansu kamar yadda dokan ƙasa ya ba da dama. Su kaga shi yake da dama akan zaɓa musu addini matuƙar ba su kai shekarun balaga ba, shi yake da dama. Kuma shi ya musulunta, kaga yana da daman ya zaɓa musu addinin musulunci ya zama shine addinin su. Haka dokan ƙasa ta tsara.
Malam Mubarak Abubakar Bauchi, kuna neman agaji ne a wasu ƙungiyoyi ko akwai wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje da ke taimakon ku ko suke ɗaukar nauyin wannan aiki?
Gaskiya wannan aikin yana cike da ƙalubale, domin shi kansa tsarin gudanarwan, yawanci in da mu fita masallatai ne suke dan ba da tallafi, gudumawa, a ce to akwai musulunta a wuri kaza, bayan an yi sallah azhar a tashi a sanar, to a dan bi da kwando a nemi fi sabilillahi. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a harkar da'awa, rashin wato kuɗin shiga wanda zai zama ya riƙe da'awan. Wannan yana zama mana babban ƙalubale da barazana. Yawanci fi sabilillahi ake nema in za a fita. Ba mu da wata takamaiman ƙungiya a ƙasar waje wanda take ɗaukar nauyinmu domin gudanar da ayyukan da'awa. Hasali wani lokacin mu da muke cikin da'awan da sauran membobi muke haɗa gudumawa mu sadaukar, mu haɗa a sa mai. In ma ana ganin kuɗin ba zai kai ba, sai a wakilta wasu wakilai tare da abin hawa su je su wakilce mu a wannan guri. So ba mu da wata takamaiman ƙungiya mai ɗaukan nauyin gudanar da ayyukanmu na da'awa gaskiya.
A baya an yi ƙungiyoyi da dama da suke irin wannan aiki na da'awa da kuma zagayawa don isar da saƙon Allah da kuma ɗaukaka addinin Allah. To amma kuma akan hanya fa wasu sun gaza, sun kasa tafiya.
Dole za su gaza.
Sun rushe, wasu ma sun daina tafiya irin wannan aiki. Me kake gani ke jawo irin wannan abubuwa?
Wannan abin da yake jawowa na ɗaya daga cikin shine abin da na faɗa a farko, rashin samun kuɗin shiga. To yau in da ku yi tafiya babu kuɗi, Masu tallafawa da wa da'awa babu wasu takamaiman masu kuɗi da suke riƙe da aikin da za a ce an bugi ƙirji.
Ko masu tallafa ma da'awar? Ko da wani ya ba da lokacin shi misali.
Ko da wani ya ba da lokacin sa, an rasa mai ba da gudunmawan kuɗi, ai ba zai yiwu ba. Domin kamar yadda Bahaushe ya ce, da'awa sai da dawa, in babu dawa za a shiga dawa. To in wani ya ba da lokacin shi da rayuwan shi, ba a samu kuɗin da za a zuba mai ba, kaga babu daman a fita. In wani ya ba da lokacin shi da rayuwar shi, ba a samu kuɗin da za a ci abinci ba, kaga babu daman a fita. To kaga wannan sai zama ƙalubale da yawa da aka kungiyoyi in sun taso da ƙarfin su, rashin kuɗin shiga da zai riƙe ƙungiyar dole zai kashe ta. Da kaga gashi ƙungiya ta ɗauko tana aiki warware, aiki na tafiya, ana musulunta, ana karantarwa, amma daga zaran an samu rashin kuɗin shigan da zai riƙe wannan ƙungiya, to Allah za ka samu ta mutu. Da yawa ƙungiyoyin da'awa za ka samu suna fama da wannan matsala ɗin. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da gaskiya ake fuskanta.
To Malam Mubarak, ku da kanku a cikin gida ba ku samun kila ɗan saɓani ne da ake ganin cewa kamar in an ba da gudunmuwa ko an kawo wani abu na tallafi, kamar ana zargin waɗansu wanda suke jagorancin al'amarin da yin sama da faɗi da shi?
A wannan ai zargi mutum ba zai taɓa iya fitar da kansa ba. Wasu da aka ga ba su suka ba da gudunmawan ai aikin ba, ba su suka ba da tallafin ba, amma da aka samu suna ɗaya daga cikin na gaba-gaba a masu zagin ku da kuke gudanar da harkoki ɗin. Ana samun irin wannan. So da dama ƙungiyoyin addini akan yi irin wannan zargin. Da aka samu fa ku da ku ba da lokacin ku, ku da ku ba da rayuwanku, ku je kuna gudanar da aikin, kuma an san aikin baya tafiya sai da kuɗi. To inda za a sami irin wannan, shi fa wanda kuma musamman ka lura masu korafin da aka samu fa shi bai ba da ko sisinsa. Da yawa daga cikin masu korafi ko complain akan malamai ko kuma masu da'awa ko masu wa'azi da yake zargin su da cin kuɗi na gudanar da ayyuka, wala za ka samu shi babu sisinsa a ciki. Kawai zargi ne na ba gaira ba dalili, zargi ne wanda baya da tushe. To kuma da ka samu musulmi ne shi dai zarge ka, kuma shi dai zage ka, kuma bai ba da ko sisinsa ba.
Wakila bai shigo an yi da shi ba.
Kuma bai shigo an yi da shi ba. Kuma aka ce ba za a yi aikin ba, ba zai yi ba, domin aiki ne da yake faradu kifaya, amma na ɗaukan faradu aini kawai, na ɗaukan faradu kifaya ne saboda aikin wasu sun ɗauke ma wasu. Shi bai shigo an yi da shi ba, bai ba da tallafinsa ba, amma kuma ku da kuke yin na zagin ku kuma na zargin ku. Kaga wannan bai yi wa kansa adalci ba.
To amma yadda ake kallon wannan tsarin da kuma yadda abubuwan ke tafiya, wasu na ganin cewa kila a irin waɗannan tsare-tsaren da ake yi, ba mamaki kila ku fuskanci wani ƙalubale ko na barazana ko na rasa rayuwa ma ga wasu, ko kuma kila abin da ya shafi hatsarin tsaro, duk da yake Bauchi akwai ɗan sauƙi sauƙin tsaro. Ya kake kallon wannan ɓangare misali?
To gaskiya a wannan guri, duk da muna shiga sauran jihohi, ba iya jihar Bauchi muka tsaya ba. Alhamdulillah, jihar Bauchi akwai tsaro daidai gwargwado. To sauran jihohi fa, yanzu baran manta ba, a 2020, Shekara kusan 6 baya, mun tafi Zuru Emirate.
Shekara kusan 6 baya kenan.
Mun je mun gabatar.
Jihar Kebbi kenan.
Jihar Kebbi. Mun je mun gabatar da ayyukan da'awa. Ko a wannan lokacin ma akwai matsalar tsaro. To zuwa yanzu kan ma ba mu isa mu ce za mu tashi mu taka mu je zuwa wannan wuri ba. Saboda me? Saboda matsalar tsaro yanda ya yawaita a wannan guri. Akwai yankuna da dama da zaka duba kafafen social media da zaka ga cewar wurin an matashe su. Da aka karanta sai ga wannan Ba ma garin.
Ba garin ma. Kuma da kun taɓa zuwa?
Kuma da mun taɓa zuwa. Wallahi in ka karanta ka ce, "A wannan gurin ai mun taɓa zuwa da'awa." To wallahi yanzu ma zaka samu a rahotanni ingantattu wanda gwamnati ta fitar, da ka samu an ce maka nan gurin an matashe su. Saboda me? Saboda wannan matsalar tsaron. So da haka gaskiya matsalar tsaro yana ɗaya daga cikin abin da zai iya taka wato birki hatta wa shi kansa harkan da'awa din. Tunda in guri babu tsaro, ba zai yiwu ka tsumbula kanka a ciki ba. Ba zai yiwu ka tsumbula kanka ba.
Daga ka'idar musulunci cewa in annoba tana wuri kaza ka shiga.
Tun daga yawa ba yawa ba zai yiwu ba. Shi yasa in da mu yi babban fita da'awa na ƙasa, sai mun tuntuɓi hukumomi da jami'an tsaro sun ba mu bayani dangane da lafiyan wuri.
Ba su ba ku kariya zuwa wurin?
To gaskiya yawanci mukan sami 'yan banga dai, musamman guri da ake ganin cewar akwai wato alama na rashin tsaro, amma dai duk da bai yawaita ba, to mukan samu 'yan banga haka wanda za su dan take mana baya domin a samu a sami ingantaccen tsaro, kamar yadda muka yi a wancan lokaci. An dan samu wasu 'yan civil defense haka, an samu 'yan banga wanda kusan da duk yadda za mu je ma da ɗan banga muke tafiya kowane irin guri. Kuma da muka je mun yi ta samun da aka samu gari sun tsaya a bakin gari, bara ma ku shiga ba sai sun ji su waye suka zo.
An taɓa hana ku shiga wani gari?
Eh, akwai garin da aka taɓa hana mu shiga.
Me yasa aka hana ku shiga?
Gaskiya Saboda ana tunanin su waye suka zo kuma me suka zo yi, sakamakon mai matsalar tsaro. Abin da suke ta kalla kenan, su waye suka zo wannan. To suka tsare mu, aka yi gate a garin, aka sa duwatsu da itatuwa, bara mu shiga ba. Sai muka sauka a motan, na sauka ɗaya, mutum ɗaya ya sauka, sai muka je muka same su. Ba musulmai ba ne. Muka gaisa su, ga ɗan bangan mu na gaba da mu a mashin, mu muna mota. Sai musu bayani, sai muka sako, sai muka je muka musu ƙarin bayani. Muka ce mu 'yan da'awa ne, ga abin da ya kawo mu, mun zo ne mu kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Wanda ya ga dama yana da sha'awar musulunta ya musulunta, wanda baya da shi kuma shikenan. Kuma a tattare da mu ma akwai wasu 'yan kyaututtuka da za mu babbar wa mutane, duk domin farantawa, ba domin wai mu muku tilas ko dole ku zo ku yi musulunci ba, sai wanda yake da ra'ayi yake da dama. So a wani lokaci suka dudduba motar, suka tabbatar da babu wani abin da ya shafi makami ko wani abin tada tarzoma, suka ba mu dama muka shiga. Muna shiga gari muka je gun sarki kai tsaye, muka gabatar da kan ma wurin sarki. Sarki ya sa aka tara jama'a, muka tashi muka gabatar da jawabai, suka yi tambayoyi. A lokacin wasu suka musulunta, a lokacin wasu suka yi alkawarin musulunta, a lokacin wasu kuma ba su musulunta ba. Muka raba musu 'yan abubuwan da muka tafi da shi na ihsani, na kyautatawa, muka bar wannan guri. To gaskiya matsalan tsaro matsala ne da ka iya shafan kowa da kowa, hatta shi kansa aikin da'awan yana iya samun cikas matuƙar matsalar tsaro ya ci gaba da tafiya, kuma rayukan al'umma yana ta salwanta. Wanda a nan muna kira gaskiya ga gwamnati da a ƙara sa ido da ƙara ƙaimi akan harkar da ya shafi tsaro a musamman arewacin Najeriya, yanda abin ya fi ƙamari. Don wasu gurare da yawa yanzu wallahi ba mu isa mu je ba. Akwai wuraren da da yawa an kira mu an ce ku zo, akwai wurare kaza amma babu musulmai kuma ana buƙatan da'awa. To da ka tuntuɓi jami'an tsaro za su ce guri kaza da kaza da kaza bai kamata a shige shi ba saboda akwai matsalar tsaro. Dole haka muna so amma za mu haƙura. So gaskiya matsalar tsaro na ɗaya daga cikin abin da ba ma harkan da'awa ba, harkan komai ma na iya shafa.
Malam Mubarak Abubakar Bauchi, da wannan abubuwa suke tafiya da kuma tsarin wannan aiki na da'awa. Kana ganin cewa kila shigar al'umma cikin wannan, musamman masu hannu da shuni, zai ƙara ƙarfafa ko ya shajja'a ku akan wannan al'amari?
Wannan zai ƙarfafa mu sosai, domin shigan masu hannu da shuni na iya ba mu dama mu samu abubuwan hawa masu lafiya, na iya ba mu dama mu iya ɗaukan nauyin malami mai karantarwa, na iya ba mu dama mu kafa masana'antu da za su iya riƙe harkar da'awa ɗin, na iya ba mu dama in ana buƙatar rijiya mu tona ba tare da mun nemi taimakon kowa ba, na iya ba mu dama in bohol ake buƙata mu tona bohol ba tare da mun nemi taimakon kowa ba. Da wani lokacin Man Suleiman ya faɗa a tattaunawar da muka yi da shi jiya, zaka ga ya saka bidiyo mutum 15,000 sun kalla, 50,000 sun kalla, amma abin da zai baka mamaki shine inda za a saka account number ba za a samu ₦10,000 ba, kuma mutum 50,000 sun kalla. Wanda inda mutum 50,000 nan da suka kalla kowa dai sa ₦1,000, miliyan nawa kake tunanin da a samu? Kaga abin yana da yawa. To shigan masu hannu da shuni kuma abin da ke ja haka shine yanzu in ya kalli mutum 50,000 sun kalli program ɗinku, to sai ya yi tunanin ai a ciki akwai masu kuɗi da suka ba da gudumawa, a ciki akwai wanda suka ɗauki nauyin kaza a ciki. Ba zan manta ba, akwai garin da muka je, ina ganin yanzu shekara 3 kenan tun da suka musulunta, wallahi ba su da masallaci. Kuma kaf ran da muka je garin na ƙarshe, a ranan gidan ƙarshe suka musulunta.
Amma wallahi har zuwa yanzu ba su da masallaci ko da block ɗaya ne. Mun yi bidiyon, mun nemi fi sabilillahi, an nemi guduma, wallahi har yanzu ba a samu ba.
To ya suke suna ibada yanzu?
Duwatsu suka jera, suka zuba yashi, suke sallah. In an yi ruwa kowa ya a gidansa, in ba a yi ruwa ba a zo a haɗu. Wallahi abin da suka yi kenan.
Sallu fi rihalikum za ta tashi kenan a lokacin.
Yawwa, kowa ya sallah a gidansa. To gaskiya wannan ƙalubale ne sosai. Shigowar masu hannu da shuni cikin aikin da'awa zai taimaka sosai gaskiya, zai rage abubuwa. Ko mu muna yin abubuwan mu a fili, kar ma ka yi tunanin wai ka ba mu kuɗin ka za mu ci ko za mu gina kanmu. Alhamdulillah, duk daga cikin masu da'awan nan kowa na da sana'an da ya dogara da kanshi. Bara a zanna dai ba a yi aikin ba ne. In ka ba mu za mu ringa gwada maka komai. Yau in misali a ce aikin masallaci ka bayar, to tun daga matakin farko fa za mu ringa gwada maka aiki mataki mataki har zuwa kammala.
To in yana so ya je da kanshi misali?
Sai mu baka dama, mu mun fi ma bukatan haka. Sai mu baka dama ka turo wakilanka. Iya abin da za mu yi shine mu gwada maka gurin da ake buƙata, ka turo wakilanka su zo su. Wallahi mun fi bukatan haka. Saboda me? Saboda gudun zargi. To mun fi bukatan haka. Haka in rijiya ne, haka in borehole ne, ka turo masu sabe ɗinka da kamfanin da ka yadda da su, su zo su tona. Ga guri nan muna da su da yawa, sai wanda aka zaɓa.
Yanzu haka akwai bukatun mutane na wurare daban-daban?
Wallahi akwai bukatun da ni karan kaina ba zan faɗa adadin guraren ba. Akwai sunaye kai da muna list ma, yanzu mun daina ma list ɗin. Gurare da yawa wanda Wanda ba a ma yi ba.
da ake da su ba ma gama ba kenan.
Akwai wanda suke buƙatar masallaci ba a yi ba. Akwai wanda suke buƙatar rijiya ba a samu masu tona ba. Akwai wanda suke buƙatar borehole, wurin ba zai rijiya ba saboda dutse ne, dole sai borehole da a yi, ba a samu masu tona ba. Akwai wuraren da suke da buƙatar ƙishirwan malami sosai. Kai, akwai wurin da ma musulmai ne, amma wallahi saboda jahilci suna buƙatar a tura musu malami. To jahilci yana ɗaya daga cikin abin da ya sa da aka ga taɓarɓarewar lamura a ƙauyuka. Inda da ilimi a ƙauyuka da yawa, akwai abubuwan da ba za a yi ba.
Malam Mubarak, akwai abin da kila ya taɓa baka mamaki dangane da ita wannan aiki na da'awa? Ko ku je kila ku fuskanci wulakanci ko tsangwama ko kuma kila kora ma da izgili ko wasu abubuwa makamantan haka?
Eh, gaskiya akwai. Akwai wuraren da muka je ma suka yi yunƙurin watsa mana giya, har giya ya fiffita a jikin mu haka.
Duk an watsa, malam?
Kwarai kuwa.
To ba dai Allah sa ba kai maka ba.
Ai kai ba za ka iya shaƙar shi ba saboda yana wani irin bugun da kai in ka ji ma sai ka samu matsala.
Kwananniya ce kenan.
Kwananniya ce mai tsami sosai, Ta tsinke.
Ta tsinke kenan. Eh, shata ce wai giyan nan ba ta tsi bace. In ta tsince ba ta saye bace.
To wancan yawa Yawa. To gaskiya ta yi ƙarfi sosai. To alhamdulillah mukan sami irin wannan ƙalubale. To amma cikin ikon Allah ba ma gwada musu damuwa. Ba ma gwada musu Wala duk da abin da aka mana, kuma ba shi Yawa, wannan shine ɗabi'a wanda yake mai kyau, kyawawan ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk da abin da aka yi muku? Makarimul akhlaqin da yake nan.
So mukan gwada musu, ba ma nuna fushi ko fusata ko damuwa. Kuma alhamdulillah cikin ikon Allah sai su yi ta mamaki. Kai, akwai yadda ma za mu je da awafa, abincin su kawai in ka ci sai su yadda da kai. Suna tunanin cewar ai kai ka zo watakila da kayanka mai kyau, sutura mai kyau, ba za ka iya sakewa kai mu'amala da su ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin wani lokacin da ka yi wankan ka mai kyau da fasali saboda kana so su zama kaman kai. To sai su yi tunanin ai kai da kake kamshin turaren nan ma fa ba za ka iya gaisawa da su ba, sai su ga ka gaisa. Kai da kake kamshin turaren nan fa ba za ka iya zama a yanda suke zama ba, sai su ga ka zauna. Kai da kake kamshin turaren nan ba za ka iya cin abinci tare da su ba, wallahi sai su ga kuma ka ci. To wannan sai ya ja hankalinsu su ga, ah, to ashe wayannan ma masu sauƙin kai ne, ba su da matsala. To me ya kawo ku? Me ke tafa da ku? Akwai gurin da ya sun gama muku kaca kaca, kuna lallabin su, kuna lallabin su, ku kaɗan karɓa abun su, ku ci, ku ɗan yi haka dai. Sai to me ke tafa da ku? Sai ku ce to kun zo da awa ne.
Wai kafin a baka dama a saurare ka ba.
Kafin ba a baka dama a saurare ka tukune ku ce kun zo da awa ne. Me kuma da'awa? Me ne kuma da'awa? Sai da'awa shine mu zo kiran ku zuwa ga addinin mu. Ah, muna da addini, muna da addini. Ku yi haƙuri dai, bari mu tattauna mu faɗa muku menene musulunci. Wataƙila an ɓata muku musulunci. A nan Geshere wallahi mun taɓa zuwa, akwai wani garin da muka je. Ni dai garin tun da muka fara shiga har muka je ƙarshe dai ba ban ga mai sallah ba, mai kallon gabar ba da sunan sallah, sai dai in a tafiya. Muka je muka zanna da su muna tattaunawa, muka ce mun zo ne mu musu da'awa, mu kira su zuwa ga addinin musulunci. Suka ce wallahi tunda suke ba taɓa kiran su zuwa ga addinin musulunci ba. Wai a ce su zo su yi musulunci, wallahi suka ce babu. Sarkin da kansa yake faɗa mu.
A zo a same su.
Wai a ce a zo a same su a zanna da su a ce ku zo ku yi musulunci, suka ce wallahi ba a taɓa ba. Sai a kanmu. Sai a kanmu. Muka tattauna da su muka ce musu to ga musulunci, watakila an faɗa muku abubuwa da yawa akan musulunci da wani dai ba. Suka ce ƙwarai kuwa, an ce musu musulunci addinin ta'addanci ne. An ce kashe-kashe da ake ma duk musulmai ne, an ce kaza, kai mu kanmu da za a zo ma an ce yan ta'adda ne za su zo. An alakanta mu da wata ƙungiya na ta'addanci. Suka ce to amma sai suke ta mamaki kuma da suka gan mu ba sanda, ba adda, ba bindiga, ba makami, ba komai, sun yi mamaki matuƙa. Sai muka ce to ai dama in baka san abu ba dole za a bata maka.
To Musulunci bai da alaka da wannan. Duk wasu masu alakanta kansu da kashe-kashe da sauransu bai da alaka da addinin Musulunci. Don Musulunci asalinsa shi kansa addinin zaman lafiya ne. Su fassaran sunan ma zaman lafiya ne. To da haka kaga addinin zaman lafiya kuma ta za a ce an alakanta shi? Muka ce wannan kawai masu bata suna addini ne saboda ba sa son ku shiga addinin Musulunci.
Na to Malam Mubarak Abubakar, irin wannan tsari akwai inda zaka je ka isko wasu kabilun ma a kila ga su ga irin yadda suke, wasu ɗabi'un nasu ma sun saba ma da kila addinin ma, da kila in suka yi suka imani da shi ba ma magana addinin Musulunci ba ko wani abu makamantan haka. Za ka kila irin ɗabi'an shiga, mu'amala, wasu al'adu nasu wanda kwata-kwata ma kila za a iya cewa kai zai iya bugawa idan aka je su. Kun taɓa fuskanta a irin wannan?
Eh, mukan fuskanta. Akwai wanda masu ba sa sa sutura ko tufafi, ganye suke sawa.
Kun je wurin su?
Su shigan su kenan, of course.
Kuma kun shiga?
Kwarai kuwa.
Kuma kun gansu da ganyen?
Ga da har akwai hoton ma.
Sun zo sun same ku?
Akwai hotunan ma, ƙwarai kuwa.
To za a tura mun kenan in gani.
Da a tura maka insha Allah. Za ka ga hotunan, za ka ga ganye suke sa a jikinsu.
Maza da mata?
Ba sa sa, maza da mata, ba mace ba namiji, kowa abin da zai ɗaura a jikinsa ganye.
Kuma suka hoto da ku haka?
Kwarai kuwa.
Ba sa jin komai a cikin ransu?
Ko a jikin dariya ma suke yi. Ai suke da kai, dariya ma suke yi.
To kun ba su kyautan kaya san an sa a lokacin?
Sosai ma, akwai wanda za su karɓa, akwai wanda kayan ma ba za su karɓa ba. Akwai wanda kayan ma ba za su karɓa ba, sun saba kawai, su ɗabi'an su kenan.
Sun riga sun saba kawai.
To alhamdulillah ana samun masu musulunta daga ciki. To shi yasa kaga na daga cikin ƙalubale yanzu misali in ka je ka samu irin wayannan, kaga akwai buƙatar neman sutura, tufafi na musamman da za a tafi musu da shi domin a je a raba musu.
A maye gurbin wancan ganyen.
Yawa, a je a mayar gurbin wancan ganyen, ya yadda ya haƙura ma ya daina sa wancan ganyen, ya zo ya fara sa sutura, tufafi da sauransu. To kaga shi ma wannan akwai ƙalubale, tunda in an rasa kayan to ya zaka in ya musulunta haka zai ci gaba da zama? Kaga Musulunci bai yarda da wannan tsarin ba. To dole kaga akwai buƙatar samar da tufafi, sutura, hijabai da sauransu. Kai hatta wanda ma ba sa sa ganye fa suna buƙatar a kayayyaki, musamman da kayayyakin sallah. Wani kayayyakinsa kaf na shan giya ne, bai da wata takamaiman kaya da zai iya cewa gashi. Kowane Misali wannan kayan zai iya sa maka ita ya sha giya da ita, wannan ya sa maka ita ya sha giya da ita da sauransu.
Gane kayan shan giya ba.
To ya zo ya musulunta, kaga akwai buƙatan ya samu tsaftatattun tufafi, sutura wanda zai ringa amfani da shi, zai iya wanke wancan ya ci gaba da amfani da shi. Misali in mace ne, asali ba bata san me hijabi ba, kaga akwai buƙatan ta sami hijabi wanda za ta ringa sallah da shi, ta ringa ibadanta da shi. To kaga shi ma akwai wannan buƙatan. So wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale, a ce an rasa hijabai da za a ba su. Su kansu masu sa suturan ma, akwai garin da na je mun musulantar da su, da na sake komawa sai da na yi kuka da hawaye na.
Me yasa ka kuka?
Matan musulmai da yawa da suka musulunta, hijabin da za su sa wallahi ba su da shi, bare su samu na sallah. A haka suke tafiya kamar kiristocin can. Wayancan ba mun musuluntar da su ba, ba musuluntar da su, ba su da hijabai. Wayancan ba sun musulunta ba, an musuluntar da su.
Ba ma sutura kenan.
Ba ma sutura bare hijabi. Da ga kaya duk a bebbeke. To shi yasa ne daga cikin kalubalen da gaskiya sun musulunta mukan so mu tafi da sutura da tufafi, akalla a basu mai kala ɗaya, mai kala biyu, mai kala uku, ɗan hijabai da sauransu. Wannan zai taimaka su ringa sallan su da hijabansu. Wata ma in hijabi ɗaya ta sa in ta yi sallan ta cire shi kenan, ta ajiye shi, ta ɗan sa ɗan kwalin, ta ci gaba da wargajaminta a gida. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin kalubalen da dole sai yan uwanmu musulmai sun shiga ciki. Kuma kayayyakin nan ba sai lallai sabbi ba. Shi yasa mukan ce to kayayyakin ba lallai sabbi ba, amma kar ka kawo mana mutattu.
Eh, kar a bar tsumma.
Kada ka kawo mana mutattu, don kada ka kawo mutattu ma a lokacin dan ce ka tafi da abinka.
Na ba a buƙata.
A ba mu buƙata gaskiya. So in ka kawo mutattu, wallahi ba mu buƙata, ka tafi da kayan.
To Malam Mubarak, idan ka kalli irin wa'annan abubuwan da shiga dajin da kai da yadda kake ganin wasu ma ga su sutura ma ba su santa ba, ma'ana me ba su ma sha'awa ta saboda ba su saba da ita ba, da irin yadda suke tafiya, da kuma kila a ce nau'i na rashi, na talauci da ake fama da shi da waɗansu abubuwa, idan ka ga malamai a birane sun tsaya bugewa da maida ma juna martani da raddi da kafirta juna, ya kake ji a ranka idan ka hangi wancan kalubalen da ka baro?
Wallahi abin yana ɗaga min hankali, wanda ni inda ina da dama da dukansu masu zagin a ɓangarorin zan iya neman su in tara su in zannar da su.
Su zo a je a yi da'awa.
Su zo a je a yi da'awa, kuma wato mu sanar da su irin halin da ƙauye yake ciki. Wannan ba ƙaramin abin ga Kalubale.
Shi addinin ma ga kalubalen da ke fuskanta.
Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, wallahi akwai wanda musulmai ne amma ba su san addinin Musulunci ba ƙauye. Maimakon malaman nan fa Allah ya ba su wani dama da baiwa da daraja da aka samu suna tare da 'yan siyasa, wasunsu wasun suna tare da masu kuɗi. Akwai malami ɗaya da idan da zai yi magana wa mai kuɗi, na rantse da Allah zai iya ɗaukar nauyin malamai 50 a tura su ƙauye su je su karantar.
Kuma akwai wanda suka shirya su yi hakan?
Akwai wanda suka shirya su yi hakan, amma da ka samu malamin ba zai faɗa ba. Akwai ɗan siyasan da inda za ku je gurin shi ma, na rantse da Allah zai gwada cewar ai wane shine a jikinsa, inda hidiman addini ne shi ke kula da shi. Wani ma ba za ka samu wato daman isa zuwa gare shi ba, bare har ka isar da bukatunka, saboda ana ganin malam wane, shi ko malam wane ya bige da raddi ma dan uwansa a masallaci akan mumbari.
Ko kuma kafirta shi.
Ko kuma kafirta shi, wanda wannan ƙalubale ne. Lokacin nan fa ya an kai lokacin da malamai za su yi watsi da wayannan abubuwa. Duk wasu matsalolin da ake gani, in dai ba wai ba su addini ba zai yi ba. Malam, a watsar da zagi da radda-radda, a koma a karantar da mutane a ƙauyuka.
Wai abin da ka gani yanzu ya sa ka za ka iya yin irin wannan magana na cewa a kawar da irin waɗannan abubuwa?
Na rantse ma da Allah, yanzu inda za ka tara malamai zan musu lacca akan haka, saboda ƙalubalen da na je na gani.
A koma fuskanta.
Hatta Ido ne gani na gani.
Idon kai gane maka? Wai zahiri?
Wallahi na ga zahiri, ba labari ko na karanta shi jarida ba ko na gan shi online ba, a'a, wannan na ga zahiri ne.
A idon ka?
A ido na, malam. Mutum ya musulunta bai iya alola ba, mutum yana musulmi bai iya sallah ba, mutum yana musulmi bai san wankan janaba ba. Mun tafi da awa Nasarawa State Doma a shekarar 2023 nake tunani ko da biyu.
Shekara kusa 3 ko 4.
Shekara 3 ko 4 muka tafi da awa. Limami ne na Juma'a yake roƙonmu mu mai da sallan Juma'a ta zama ranar Lahadi. Muka ce masa, saboda me? Ya ce saboda mutane sun fi fitowa kasuwa ranar Lahadi.
A mai da Juma'a ta koma.
haka Juma'a mu mai da ita ranar Lahadi. Ina cikin team ɗin ba.
Wai a canza?
Ba wai a cikin taron, ni ina cikin team ɗin.
Yake roƙonku?
Wallahi roƙo yake yi.
Kuma shi limami ne?
Kwarai kuwa.
Ya ɗauka wani kayan ku ne kenan, kila ku ne ke da authority kenan.
Lala, wannan ba abin tashin hankali ba.
Inna lillahi.
A can malam muka samu mutum ba musulmi, mutum musulmi, amma wallahi bai san mai wankan janaba ba.
Kuma kila ga iyali yana da su.
Ga iyali rututu. Buɗan bakinsa da muka ce me yasa baka wankan janaba, ya ce a to zina yi daidai wankan janaba.
La ilaha.
Shi a tunaninsa sai an yi zina ne ake wankan janaba. Wannan ba fa labari ne na ji ko na karanta ba, na gani ne a zahirance.
Kuma shi musulmi ne?
Wallahi musulmi ne. Da yawa malam, ni na samu matan da na je a jihar Bauchi ne. Wallahi malam, A jiha na Bauchi, baki da baki, wallahi bata iya ba, bata ma san ya ake yi ba.
Jihar ka?
That means kaga to ina gabatin sauran wanka kuma, wankan aihuwa, wankan kaza, wankan kaza, ina ga ‘Ya'ya goma sha kaza.
Ƴaƴanta kuma fa?
Wallahi malam, abin sai ya ɗaga maka hankali. Na rantse ma da Allah, wani magana in an yi, Allah sai kanka ya sara.
To malam, wannan ɓangaren addinin musulunci kenan da abubuwa da kuka shiga da kuka gani. Shin hakan me ya nuna muku akan shugabanci da jagoranci da ake ma 'yan Najeriya a wannan zagayen da awa da kuke yi?
Wannan abin da yake nuna min abubuwa ne gaskiya guda uku ko guda huɗu. Na farko, akwai sakacin malamai a wannan ɓangare, don malamai suna da haƙƙi da dama. Na biyu, da aka samu guraren da gwamnati ta kasa da yawa, da yawa gwamnati ta kasa.
Wai an ga gazawa ta a wannan wuraren?
Kwarai kuwa, ga su nan da yawa. Abubuwan da wato gazawan gwamnati ma gashi nan a fili, gashi nan kana gani.
Su ma malaman sun gaza a can.
Su ma malamai sun gaza, gwamnati ta gaza.
A aikin su na Allah.
Tunda za ka samu lokacin da mai kamfen da ya yi kamfen, lokacin takara, mai takara zai yi takara, zai je ƙauyukan nan da muke shiga fa.
Suna gaya muku ana shiga?
Kwarai kuwa, za su ce mana wallahi ɗan takara wane ya zo, ga kuma postan wane.
Kuna ganin poster? Ga poster.
Amma na rantse maka da Allah, rijiya ba za ka samu a garin ba, sai mu ne mutum da ya kira ka ya ce zai fi sabilillah a je a tona. Bohol ba za ka samu daga ɗan siyasa ba, sai dai a ce maka za a je a sai dai ka samu mu a kira mu a ce wani ya ce zai fi sabilillah a je a tona.
Kuma wai jama'ar ke rayuwa a wurin.
Kuma su suke zaɓe.
Al'umma ne.
Su ma fa suna zaɓe. To batun hanya kan ma wannan ba a cewa komai. Wannan akwai gaza gwamnati sosai. Bugu da ƙari kuma matsalar tsaro. Wanda wannan uwa uba kai tsaye, wannan kai tsaye ga gwamnati ne, kai tsaye.
Ta taka rawa.
Talakawa muna da damu rawar da za mu iya taka a wannan matsala ɗin. Da mu yi ta'addu'o'i Allah ya kawo mana sauƙi. Malamai a yi ta'addu'o'i Allah ya kawo mana sauƙi, kuma malamai su ringa ankarar da gwamnati halin da ake ciki dangane da abin da ya shafi sha'anin tsaro. Sannan gwamnati ita kuma ta yi iya ƙoƙarinta ta ringa ɗaukan ma'aikata tare da inganta musu albashi ta yadda za a samu ingantaccen tsaro a irin waɗannan wurare. Su ma mutane ne, wanda suke ta'addancin nan mutane ne, su ma 'yan ƙasa ne. Gwamnati tana da dama ta ladabtar da su akan abubuwa da suke yi na kashe rayukan al'umma ba gaira ba dalili.
Malam Mubarak, ilimi na addini da kuka je yaɗawa da kuma yaɗa addinin musulunci, ya ɓangaren karatun boko ko asibiti ko ɗakin shan magani ko wani abu?
Na'am. To.
To wallahi wannan ma za ka samu akwai ƙalubalensa. Akwai mega outing da muke wanda in mun je za a irin raba magunguna kyauta haka da sauransu. Da ka samu irin ƙananun asibiti na ƙauye, dispensaries kenan. Da ka Yawa, ɗan na shan magani haka da sauransu, wurin a faffashe a riri, kuma suna da shugabanni tun daga matakin 'yan ƙananu, misali majalisar cikin gari, majalisar jiha, majalisar tarayya ta Abuja, gwamnoni, shugaban da sauransu, wanda a cikinsu akwai wanda yake da haƙƙi da dama.
Ɗakunan shan magani.
Kai wani ma aka sa wasa zai iya fakewa da wannan abin yayi kamfen, amma kuma ina tabbatar muku daga baya sai kaga ba ai ba yawan ƙauyuka, abin tausayi, abin takaici.
Malam Mubarak, a ƙarshe, idan aka ce ka rubuta littafi yanzu na zagayen da kai a Bauchi da Nasarawa kawai da jihar Kaduna da wasu jihohi, kama daga Kebbi da sauran jihohi, za ka iya cika littafi akan ɗimbin matsalolin da ƙila waɗanda suke musulunta ko kuma waɗanda suke neman wasu aikace aikace suke nema?
Wallahi littafin da zan rubuta ba ma guda ɗaya ba.
To fa, mujalladi mujalladi.
Ina iya rubuta Volume 1, volume 2, volume 3.
Sifili, sifili.
Wannan volume 1, Wanda abin da na gani a zahiri fa, wanda ko yanzu ka zannar da ni zan faɗa maka kuma zan gwada maka.
Wai abin da ka gani kenan.
Abin da yasa zai zama volume 1, volume 2, volume 3, kowa da nashi matsala a ciki. Gwamnati ita karan kanta tana da nata matsala, domin mutanen ƙauyen nan al'ummanta ne, a ƙarƙashinta suke. Malamai suna da nasu matsalan, akwai rawar da za su iya takawa maimakon radda-radda a cikin birni da ƙauyuka da ake ta kan yi.
Da kafirta juna.
Da kafirta juna, da la'antan juna, da wata matsala da bata taka kara ta karya ba. Kaga malami yana raddi ma wane, yana kafirta wane, yana tsine ma wane, yana la'ane ma wane. Wallahi shi ma a wannan dan yi rubutu, domin yanzu in malami ɗaya ya zo ya zanna ya ce, "Masu kuɗi, muna kiran ku, ku ji tsoron Allah, akwai ƙauyukan da aka shiga aka yi da'awa, ana son a musulunta ko kuma an musulunta, ana buƙatar malami." Na rantse da Allah, wani dan ganin girman malamin nan zai iya ba da guduma wanda zai ɗauki nauyin malamai, zai iya ba da gudumawa. Kaga malami akwai rawan da zai iya takawa. Malami a cikin ɗalibansa yana iya turawa ya ce, "Wane da wane da wane, ku je ƙauye kaza, an musulunta, ku je ku karantar da su addini." Kaga malami akwai rawan da zai iya takawa.
Kuma su haƙura su zauna a wannan wuri.
Kuma su haƙura su zanna, saboda me? Yana ganin girman malamin. Malamin a ajihunsa zai iya ɗaukan ɗawainiyar da zai bashi ya ajiye a gida, kuma ya ringa ɗan ci a can. Sa'an nan kuma akwai wanda za su iya ɗauka na musamman su ba wa malamin wato allowance ko albashi da zai iya riƙe kanshi a can. Kaga akwai rawan da malamai su ma za su iya takawa. Mu karan kanmu ƙananun talakawa akwai rawar da za mu iya takawa a ɓangarori da dama, ɓangarorin sabbin musulunta da ɓangarorin abubuwan da suke ta shafan ƙasa. Da mu yi addu'o'i, bayan addu'o'i za mu koma ga Allah, mu gyara halayyar mu da ɗabi'an mu. Mu da muke gani 'yan ƙasa ƙasa ne, ba mu da shi, za mu iya haɗa mai taro mai sisi, a ɗauki malami a gari kaza, a ɗauki malami a ƙauye kaza. Ita buƙatar malaman nan ba fa ta taƙaita ma ga iya wayan da aka musulunta ba ne. Akwai yanda musulman ne amma ba san musulunci ba. Ɗazu na faɗa a baya.
Akwai buƙatar a kai ilimi.
Akwai buƙatar a kai ilimi na musamman wurin. Abinda ma ni na ƙara kallata a nazarta da na yi, musamman irin wuraren da ake samun a matsalan tashe-tashen hankula, na rantse da Allah akwai rashin ilimi.
Ya yi tasiri.
Ya yi tasiri sosai. Akwai bidiyo da zaka gani irin na waɗannan mutane da suke kashe mutane ba gaira ba dalili, suna kai hari da sauransu, wanda ana ganin musulmai ne. Na rantse da Allah akwai bidiyo da zaka ji wani wala bai iya furta kalmar shahada ba, kalmar shahada kaman. To kaga wannan ba kuma dai ce maka musulmi ne shi. To kaga jahilci ya taimaka da yawa gurin ma matasan da suke ta'addanci a ƙauyuka su yi ta'addanci, saboda babu ilimi, ba su san addini ba, balantana boko. Kaga a nan gazawan gwamnati ta shigo, to ba a tura musu karantan boko ba, sa'an nan balantana karatun addini. Yau inda yana da karatun addini, wallahi sai ka samu yana da imani, kuma sai ya san musulunci, kuma dai gane musulunci ba ta da alaka da kisa ko ta'addanci. Kaga babu wannan.
Wai wasu gargajiya kawai suka sani kenan.
Wanda to kaga inda a to misali a ce da boko, yana da wayewa na harkar boko, me zai sa ya je ya ɗauki makami kuma ya yaki wani ko ya kashe wani? Wa ya bashi wannan daman? Ai na samu wannan yanci. To mutum ya zanna ba arabi ba boko, ya taso ya girma ya ci to ya ƙoshi, to dole zuciyar shi za ta riƙa sarrafa masa wasu irin tunani wanda a haka zai jima zuciyan ba imani, sai kaga ya ɗauki makami ya kashe yan uwansa ya to a nan gurin akwai rawar da gwamnati za ta taka, malamai za su taka, a tura malamai ƙauyuka su je su karantar, mutane su zama suna da imani, suna da ruhin addini, wala ba za su tashi da ta'addanci.
Malam Mubarak, a ƙarshe, ƙauyen nan da aka watsa muku giya, ka ƙara tunanin komawa ko za ka sake komawa?
Ai na ma sake komawa har mun samu wanda suka musulunta.
Har mun samu wanda suka musulunta, alhamdulillah.
To sun ci gaba da dama Burkutun ne ko ya aka yi?
No, da yawan su sun bari. Akwai wanda muka je in suka musulunta muka wata ma za ta ce maka ita giya take sayarwa, a musulunci giya haramun ne, ba za ta musulunta ba, sai dai in da a bata jari ko in da a sayi giyar ta. Akwai wanda ake saya immediately ta karɓi kalmar shahada. Akwai da ce to ba damuwa, za mu saya in muka In an saya, wallahi za ta yi musulunci.
In an sai burkutun.
Akwai su da yawa wanda inda za ka saya wallahi za su musulunta. Akwai su da yawa, kuma jarin sun fa bai ta kara ya karya ba. Kuma abin da baka mamaki, da ku yi posting, ku saka namba, da ku yi wanda jiran da ko wani zai kira ya ce muku gashi, wallahi sai ka ji shiru.
Wakila ku talakawa ne ke kallon
To shi ne ni ba abin da nake kallata.
To Malam Mubarak, me ne kalamanka na ƙarshe a cikin wannan tattaunawa?
To alhamdulillah, kalamai na na ƙarshe, na farko muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu dama da iko yanda muke matasa muka taso tun muna ƙananu a cikin wannan aikin, wanda wannan ba wayenmu ba ne, ba dabaran mu ba ne, nufi ne na Allah. Don wasu da yawa suna da irin shekarunmu amma ba a wannan layin suke ba, wataƙila ma suna can suna abubuwan da bai dace ba. Wannan muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Abinda kuma muke roƙo ga sauran 'yan uwa musulmi da suke kallon mu, su yi ta taya mu da addu'a, Allah ya karɓa mana wannan aiki kuma Allah ya sa mana a mizani. A ɓangaren malamai, ina kira ga malamanmu da su ji tsoron Allah. Akwai aiki da yawa a ƙauyuka, akwai ƙauyuka da suke buƙatan malamai, akwai ƙauyukan da suke buƙatan da'awa, akwai ƙauyukan da suke buƙatan karantarwa, amma an tsaya a gari ana taraddi wa juna akan wasu matsaloli wanda ko da babu su ma za a iya addini. So a nan muna kira ga malamai su ma da su ji tsoron Allah, ba wai don mun rena musu ba, ba kuma don mun gaggazawansu ba, ba kuma muna faɗa musu da izgili ba, sai don su ƙara hankaltan irin matsalolin da mu muka je muka fuskanta a waɗannan ƙauyuka. Abu na ƙarshe, ina kira ga ita gwamnati wanda take na jihohi da kuma na tarayya da su ji tsoron Allah. Gwamnoni suna da rawar da za su taka da yawa a matsalar da ya shafi tsaro. Ga shugaban ƙasa yana da rawar da zai taka a ɓangaren tsaro, shugabannin tsaro suna da rawar da za su iya takawa a ɓangaren tsaro, wanda muna roƙo da fatan mu talakawa mu ta taya su da addu'a, shi kuma shugabanni su ji tsoron Allah, su iya ƙoƙari gurin samar da ingantaccen tsaro wa ɗan Najeriya. 'Yan Najeriya nan su suke zaɓe, 'yan Najeriya nan su suke jefa ƙuri'a. To idan har ɗan Najeriya bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, babu dama ma da zai iya zuwa ya jefa ƙuri'a ɗin. Da dama gwamnati takan san hanyoyi na tsaro da za ta bi gurin magance matsalar tsaro. A nan muna roƙon gwamnati da hukumomin tsaro da abin ya shafa da wanda aka ba su ragaman lura da waɗannan ɓangare, ta'addancin nan yana ƙarewa a Najeriya. Ana yawan kashe mutane haka kawai ba gaira ba dalili, da a zo kawai a buɗe wuta, babu abin da suka yi, ba su ma kowa komai ba, ba su tanka ma kowa komai ba. Kuma kamar yadda nake faɗa shine, a ita dokar ƙasa ta ba da dama wa kowane ɗan Najeriya na wato 'yancin tofa albarkacin baki akan abubuwan da yake faruwa a ƙasa. Matuƙar abin da zaka faɗan nan ba jita-jita ba ne, ba kuma kalamai za ka yi na cin mutunci ba, ba kuma kalamai za ka yi wanda da ya zama ka kawo tashin hankali ko hatsaniya ba. Suna da dama inda matsaloli suke faruwa a yankin su, su isar da ita zuwa ga hukumomin da abin ya shafa, ko kuma su watsa a kafafe. Sa'annan su kuma hukumomin da abin ya zo gare su, su ji tsoron Allah, su ɗauki matakin da ya dace na doka. Wannan shine da yasa in har mutum ya tafi lahira a yi masa tambayan da zai iya amsawa. In kana gwamna, kana shugaban ƙasa, kana da ka sani za a tambaye ka akan amana na al'umman da aka baka. Matukar kuma ka ci amanar su, to Allah zai tambaye ka. To anan ba mun gaza gwamnati ba, muna fatan a ƙara dagewa da saka ƙaimi gurin samar da tsaro a Najeriya. Lallai wannan rashin tsaron yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Wallahi akwai yankunan da ba isa a shiga ba saboda matsalar tsaro. So ba mun raina gwamnati ba, don Allah a dage, a dage, a tsaya a lura da wannan matsala din, insha Allah.
To masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Malam Mubarak Bauchi da ya ziyarce mu takarar jihar Bauchi domin tattaunawa da shi dangane da irin waɗannan al'amura da suke faruwa. Insha Allah za mu sake kwankwasa ƙofa a gurin malam a lokaci na gaba domin jin irin ci gaban da aka samu da kuma ƙoƙarin da ake wurin yada ita wannan da'awa da kuma ƙoƙarin ɗaukaka kalmar Allah. To a madadin kowa da kowa, ni Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa na bar ku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.